Mazauna unguwar Minannata da ke jihar Sokoto sun yi kira da babbar murya tare da tabbatar da adalci bayan kisan gillar da aka yi wa wani malami a yankin. Marigayin mai suna Usman Halilu, wanda rasuwarsa ta jefa al'umma cikin alhini da kuma fushi. Rahotanni daga mazauna yankin sun bayyana cewa lamarin na da alaƙa da wata tsohuwar azazza ta samo asali daga satar wayar hannu.
Bayan abin da ya faru, muna jin wasu maganganu da ke yaɗuwa a yanar gizo, wanda waɗannan maganganun suna ɗan bata muna rai. Bayan faruwar abin da ya faru ga shi wannan abokin namu, bawan Allah, wanda ba a taɓa samun abokin faɗa ne ba a bayyane. Wasu na cewa ya yi faɗa ne wurin gardama ya yi sanadiyar rayuwar shi, wasu na cewa ya yi sanadiyar rayuwar shi ne akan wata yarinya tashi, wasu na cewa ya yi sanadiyar rayuwar shi akan two fighting, wanda wannan bayan ciwon da muke ciki na rasa shi, wannan shi ma ciwo ne ake daba muna, wanda muna son mu gaya ma al'umma ta Sokoto South, ta Sokoto, ta Najeriya da Afirka baki ɗaya, da duk inda wannan saƙon zai kai, cewa Mallam Usman baya gardama da wannan bawan Allah, baya bai haɗa yarinya da shi ba, kuma bai yi faɗa da shi ba.
Wani mazaunin yankin, Maccido Muhammad, ya bayyana cewa an kai rahoton lamarin ga 'yan sanda, inda bincike ya nuna an samu wayar hannu ga wanda ake zargi. Ya ce harin ya faru ne da daddare a ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na dare, lokacin da marigayin ke dawowa gida bayan ya rufe shagonsa. A cewarsa, wanda ake zargin ya tare shi ne da dare tare da kai masa hari da wuƙa, inda ya caka masa wuƙa. Marigayin ya yi ihu yana neman taimako tare da roƙon a kai shi asibiti.
Asali abin da ya faru shine wata 4 da na wuce, shi Usman yana da shago, kuma yana da wani maƙoci mai shago wanda ke cajin waya, wanda an tambayi Usman cikin shagon waya an ɗauki waya, da Allah Usman, wa ka ga ya shiga? Usman bai ba da tabbacin wanda ya ɗauki waya ba, amma ya ce na ga wane ya shiga, cewa da accused person, na ga Mansur ya shiga. Sai aka je aka sa hukuma suka yi interrogation, suka yi investigation. A the end of the day aka samu wannan wayar, aka kashe case, aka anso shi, wanda wurin ansa shi beli ma da shi wannan shi ya je wurin ansa shi beli, yana da labarin cewa har da shi wannan wanda ya kashe din ya sa hannu ne wurin belin shi domin a dawo da shi gida. Wanda daga baya shi ya ɗauki wannan abin ya sa garai, ya aje shi cikin ran shi. Ranar Asabar ya gama kasuwancin shi, ya tattara kaya zai koma gida, ya yi ban kwana da waɗanda yake tare da su. A sai shi wannan bawan Allah Mansur ya laɓe da yuƙa, sai ya caka mai, ya zage shi. Usman ya shigo yana neman ceton inda ya bari wurin al'umma, yana kiran su zo su taimake shi don Allah, su taimake shi don Allah, a kai shi asibiti. Yana kalmar shahada. Shi a ƙarin jin daɗin mu, Allah subhanahu wataala ya bashi iko ya yi kalmar shahada. A kai shi asibiti, sai ya kuma dawa ya kuma daba mai yuka, ya kuma dawa ya kuma daba mai yuka. So su wayanda annan sun rikice, because lokacin da ma ya hito yana a taimake shi, a taimake shi, an aza wasa ta ya kai, don mutum ne ma abucin wasa da mutane. Sai an hagari abin ya ɓaci, sai aka ɗauke shi a je asibiti. Har ya zuwa asibiti, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai rasuwa. So we want to muna son mu ba da wannan awareness ɗin ne domin mutane.
A nasa jawabi, Barista Abdulrahman Muhammad Jariri, shugaban rukunin lauyoyin Jariri and Co, kana lauya mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya bayyana cewa zai yi iya ƙoƙarinsa domin tabbatar da an yi adalci cikin lamarin. Ya kuma jinjina wa Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto bisa ziyarar da ya kai wurin da lamarin ya faru, tare da yin kira gare shi da ya taimaka wajen ganin an bi wa marigayin haƙƙinsa. Barista Jariri ya kuma bayyana marigayin Usman a matsayin mutum wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimtawa al'ummar jihar Sokoto, ba wai Minannata kaɗai ba.
Ni dai zan iya ƙoƙari na, in Allah ya da jini na da ƙoƙari na da iya abin da zan iya yi a dokance, insha Allah zan ba da tawa gudunmuwa hidai da naka iya yi don ganin cewa an tabbatar da adalci kan wannan kesin, insha Allah. Ku sani, a matsayina na lauya wanda yake mai zaman kanshi, ba ni ne nake da kai tsaye In je in yi ƙara a madadin wanda aka kashe ba. Gwamnati take da wannan haƙƙi da kuma lauyoyin gwamnati. Amma mu ma akwai rawar da muke takawa ta hanyar taimakawa da shiga cikin abin da kuma ƙara musu ƙarfi da shawarwari da ƙwarin gwiwa da ci gaba da bayyana a cikin al'amarin ko'ina. Abu na ƙarshe, ina so in kira gwamnatin jihar Sokoto da kuma duka 'yan majalisu da kuma duka hukumomin tsaro da duk wanda yake da haƙƙi a matsayin wanda shi ne yana daga cikin shugabannin da suke ba da ilimi a jihar Sokoto, suke ba da taimako, kan cewa ga wani wanda ya saba da ba da ilimi, iya rayuwar shi yana ba da ilimi, ya bar family, yanzu ba mai taimakon su. A zo a yi haƙuri a shiga a taimake su. An gaya mani cewa mai girma gwamna ya zo da kanshi akan wannan abin. Abu ne mai kyau, kuma muna addu'a Allah ya saka ma gwamna da alheri, Allah kuma ya biya shi. Abu ne wanda ya kamata a ce kowane shugaba ya ji ga jikin shi. Kuma abin da gwamna ya yi, duk da cewa akwai al'amura, akwai wahalhalu, akwai ɗawainiyoyi da yawa akan shi, amma ya ji cewa ya kamata ya zo da kanshi. Ya zo, muna addu'a Allah ya saka da alheri. Amma muna so kar zuwan a tsaya nan kaɗai. Mai girma gwamna da duka wanda yake kusa da shi, muna ba da sako a madadin al'ummar Minanta da kuma familin shi wanda ya rasu, cewa yadda ya tsaya ya taimaki jihar Sokoto, saboda abin da ya na shekara 15 kana ba da ilimi kyauta, ba wai Minanta ya taimaka ko yara ba, ya taimaki jihar Sokoto. Don da duk yaran nan in da ban da ilimi kila da suna can su zama yan iska, kuma za su ci mutuncin jihar Sokoto, kuma za su hana zaman lahiya. Saboda haka abin da muka roƙo mai girma gwamna, duka wanda ya kamata a shigo ciki a taimaki familin bawan Allah nan, kuma a taimake su iya taimako, a yi abin da ya kamata, sannan a ɗauki matakan da za su hana.
Wannan lamarin ya ci gaba da tayar da hankalin mazauna yankin, inda suke fatan hukumomi su gaggauta ɗaukar matakin da ya dace domin tabbatar da adalci. Shi ma dai a nasa ɓangare, ɗaya daga cikin 'yan uwan mamacin, Ɗahiru Halilu, ya yi kira ga hukumomin da su ɗauki lamarin tare da bayyana alhininsa kan rasuwar ɗan uwan nasa.
Wajen ziyarce mu ya muna jaje, muna son gwamnati sa muna baki an soma ƙanin mu haƙƙi ne shi muka fata.
Nuhu Abubakar Dambuwa, ANI Hausa,